أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي وفقنا للإعتقاد والتسليم والمحبة في أوليائه ذوي القربات، وجعل الثناء عليهم جالبا لجميع الخيرات. أحمده حمد من علم أن الفضل بيده يؤديه من يشاء من المخلوقات، والصلاة والسلام على عبد البريات سيدنا مولانا محمد شفيع الكائنات المرسل رحمة في الأرض والسماوات، وعلى آله الطيبين الطاهرين أولي الأباءات وأصحاب الهداة المهتدين ذوي القربات، ورضي الله تبارك وتعالى عن مولانا الختم أبي البركات ممد الأولياء والأقداب وساقيهم من الأزل إلى ما ليس له نهايات، وعن خليفته وصاحب فيدته ووارثه في جميع ما له من محاسن الصفات صاحب الفتح والنصر والعلم والفيوضات، ورضي الله تعالى عن شيخي ومولاي أحمد علي أبو الفتوحات والبركات، وعن جميع الخلفاء والنواب والأصحاب ذوي المواهب والضمانات. أما بعد، يوم مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Har yanzu dai muna nan muna sharan fage kamun mu kai ga maganan Khatimul Auliya il Muhammadiyyin Maulana Sheikh Ahmad Tijani zil qurbi wat tadani saqana Allahu min faidi madadihi bi azamil awani. Muna magana akan yadda sahu sahu na waliyai yake. Yan uwa musulmi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya bar sahabbai a duniya 120,000 da 24,000, adadin annabawan Allah, haka adadin da ya bari na sahabbai. To waɗannan adadi da ake gani ko aka ji labari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bari, wato har yau har gobe har jibi, matuƙar iska tana kaɗawa akwai waɗansu waliyai a duniya su 120,000 da 24,000 suna nan, sai dai ba wuri guda suke ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya rarraba su, waɗansu suna ƙasashen Larabawa, waɗansu suna Amerika, waɗansu suna Ingila, waɗansu suna Faransa, waɗansu suna Germany, waɗansu suna Iran, waɗansu suna Iraq, waɗansu suna Nigeria, waɗansu suna Ghana, waɗansu suna Senegal, waɗansu suna Togo. Kuma a cikin Najeriya ma ka iya samun wasu a Enugu, ka iya samun waɗansu a Ibadan, waɗansu a Lagos. Kakkai mamaki ka samu guda biyu a Kano, ka samu guda uku a Enugu. Innal fadla biyadillahi yutihi man yasha. To Allah Tabaraka wa ta'ala yana da iko, shi yasa aka hana musulmi yawan zagi, yawan zargi, yawan kyara. Haka kurun ka dinga faɗin abin da baka san shi ba. Ka bauta wa Allah, ka rayu lafiya, ka mutu lafiya, ka tashi gaban Allah lafiya, amma laifin wani ba zai cuce ka ba. Kar garin zage-zage ka je ka zago waɗannan mutanen, tunda ba rubuta ake a goshinsu ba balle ka sani. Saboda haka akwai wali a kullum kullum 100,000 da 20,000 da 4,000. Menene alamarsu wadda za a gane su da ita in akwai ta? Dan babu alama, amma in akwai alamar ita ce husnul khulqi wa husnul ibadati, kyakkyawar ɗabi'a da kyakkyawar ibada. To sannan tambarinsu shine imani da tsoron Allah. Ubangiji tabaraka ta'ala yana faɗi:
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirati la tabdila li kalimatillah. Dhalika huwal fawzul azim. Sadaqallahul azim.
Sadaqallahul azim. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku sani cewa waliyan Allah, waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yarda su zama waliyansa, wato ma'anan waliyai masoyansa, waɗanda babu tsoro gare su a rayuwar duniya, sannan babu ɓacin rai gare su a rayuwar lahira. Ba wasu ba ne, su ne waɗanda suka yi imani suka tsoraci Allah. Wannan sahu na waɗannan waliyai ya iya yiwuwa a samu kowane irin jinsi na musulmi a ciki. Ya iya yiwuwa a samu Larabawa, ya iya yiwuwa a samu Turawa, a samu Canisawa, a samu Faransawa, a samu Hausawa, a samu Yarabawa, a samu Nufawa, A samu Dagwambawa, a samu Manfursawa, a samu Kusasawa, a samu Gwarawa, a samu Kwatakwalawa, a samu Bare-bari, Fulanawa, duk za a iya samu. Kuma za a iya samun 'yan izala a ciki, kuma za a iya samun 'yan shi'a a ciki, kuma za a iya samun 'yan ɗariƙa a ciki, za a iya samun kuma 'yan ba ruwanmu, shi baya ɗariƙa, baya izala, baya shi'a, amma mumini ne kuma taƙi. Saboda ba sai mutum ya yi izala ko ya yi ɗariƙa ko ya yi shi'a zai zama mumini mai tsoron Allah ba, ba sai ya yi ba. Saboda ka in Allah tabaraka ta'ala ya duba cikin 'yan ba ruwanmu ya samo mai imani da takawa, zai ba shi wilaya ko ana so ko ba a so. Sharaɗi kurum ya zama wannan musulmi bai rena ƙadarin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, kuma ya zama baya zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ya zama baya wulaƙanta iyalan gidansa, kuma baya cin zarafin wani musulmi, kuma yana tausayin halitta, kuma ƙaunar annabi ta kafa a zuciyarsa. Domin sharaɗin walittaka al'imanu wa taqwa shine kawai sharaɗi. Ba maganan izala ko ɗariƙa ko shi'a ko ɗan ba ruwanmu ko a'a, imani taqwa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala cewa allazina amanu wa kanu yattaquna su ne waliyai waɗanda suka yi imani suka ji tsoron Allah. Lahumul bushra fil hayatid dunya fil akhirah, suna samun albishirori a cikin rayuwarsu ta duniya har zuwa rayuwar lahira. Albishirorin yana zuwa musu kala-kala ne, amma babbar bishara shine ganin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Haka nan waɗannan makaman da ake ji a cikin da'irori na waliye-waliye ɗin nan duk bisharori ne, duk bisharori ne. Ko mutum ne ya gama karatu yanzu aka ce an saman mai aiki, ya samu aiki a kamfani kaza ko kamfani kaza, ai bishara ce, ya ji daɗi ai. Saboda haka duk mutum da ya sami imani da tsoron Allah aka ce an sama masa kujera a cikin abdalu, ko an sama masa kujera a cikin nuqaba'u, ko a cikin nujaba'u, ko a khayaru da sauransu, ai kaga wannan bishara ce. Saboda haka lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah. To bayan waɗannan waliyai 100,000 da 20,000 da 4,000 magadan annabawa ala nabiyina alaihi salatu wassalam, akwai waɗansu waliyai su kuma su 313 ne magadan manzannin Allah ala nabiyina alaihi salatu wassalam. Su waɗannan waliyai a khayaru su 313 ne adadin manzanni. Zikirinsu na safa kullum wa anakhtartuka fastami lima yuha. Zikirinsu da yamma bayan la'asar wa laqad iktarnahum ala ilmin alal alamina. Zikirinsu na dare shine wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yaktar ma kana lahum khiyara. Sannan ayarsu a Qur'ani wadda take tabbatar da matsayinsu a wurin Allah shine wa indahum indana laminal mustafainal akhyari. Waɗannan su ne magadan manzannin Allah tabaraka wa ta'ala. Bayan su kuma akwai magadan ulul azmi. Magadan ulul azmi su biyar ne ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam. Ayarsu a Qur'ani ita ce wa idza khazna minan nabiyina misaqahum wa minka wa min nuhin.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. Waɗannan kenan, su waɗannan su ne magadan ulul azmi. Sannan kuma akwai waɗansu waliyai a kullum kullum matuƙar iska tana busawa a duniyar musulmi akwai waɗansu waliyai su 300 ne, su 300 ne a duniya gaba ɗaya. Ana kiransu adamiyuna. Shine zaka ji Shehu Abubakar mijin yawa radiyallahu ta'ala anhu yana faɗi wal adamiyuna salasu mi'ati nafsin ala qalbi abil bari'ati. Wal adamiyuna salasu mi'ati nafsin ala qalbi abil bari'ati. Waɗannan waliyai su 300 ne, su ne magadan Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Wato ma'ana duk ilimin da Allah ya ba Annabi Adamu alaihi salatu wassalam shi ya raba waɗannan waliyan su 300. Wa allama Adam al-asma'a kullaha. To waɗannan waliyai Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsinkayar da su akan asirin wannan ilimi. Duk zamani ba su wuce 300, ba su ƙaruwa ba su raguwa, da ɗaya ya rasu Allah zai kawo ɗaya ciki wurin. A kowane zamani ana samun su, ko mun lalacewar zamani ba su raguwa ba su ƙaruwa, kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi dan Mas'ud Allah ya ƙara mar yadda, inna lillahi fil ardi salasu mi'atin qulubuhum ala qalbi adama. Su ne waɗannan waliyan su 300. Addu'ar su irin addu'ar Annabi Adamu suke, duk sanda za su yi addu'a Zaka ji addu'ar su, rabbana zalamna anfusana.
بسم الله الرحمن الرحيم. قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. To waɗannan su ne magadan Annabi Adamu ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam. A kowane zamani su 300 nan suna nan ana samun su. To sannan bayan su kuma akwai magadan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, su kuma su 40 ne, ana kiransu Nuhiyuna. Kowane ɗaya daga cikinsu ana kiransa Nuhiyil Maqami. Nuhiyil Maqami. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud ya rawaito shi, inna fi ummati 40 ala qalbi Nuhin. Ku sani akwai waɗansu mutane a cikin al'ummata su 40 suna bisa zuciyar Annabi Nuhu. Wato ilman da Allah ya ba Annabi Nuhu ala nabiyina alaihi salatu wassalam, Allah tabaraka ta'ala ya kasama ya raba musu waɗannan waliyai, Allah ya ba su waɗannan ilmai su 40. Shine zaka ji Shehu Mushi Abubakar mijin yawa radiyallahu ta'ala yana faɗi, wa arba'una minhum kanu ala qalbi nabiyillahi Nuhin zil ula, wa arba'una minhum kanu ala qalbi nabiyillahi Nuhin zil ula. Waɗannan waliyai su 40, Allah ya ƙara musu yadda, ana kiransu Nuhiyuna. A kowane zamani ana samun su, ba su ƙaruwa ba su raguwa, ba ka taɓa iske su sun zama 39 ba. Da ɗaya ya rasu Allah zai cike da wani bawan Allah kuma. Haka ake yi, haka ake yi, haka ake yi. Numfashinsu yana fitowa ne da albarkacin numfashin Annabi Nuhu ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam. Ya ake gane su? Sifarsu zaka ga kunci yayi yawa a ciki. Zaka ga kamar ko da yaushe suna cikin ɓacin rai, suna cikin baƙin ciki, suna cikin damuwa. Wannan damuwar fa ba damuwar iyali ba ne, ba damuwar talauci ba ce, ba damuwa ba ne na wani abu wanda ya shafi rayuwar duniya. A'a, kuncin na me yasa mutane suke saɓawa Allah. Su kullun saɓan Allah yana damun su in suka ga ana saɓawa Allah. Saboda dalili wanda yake ba su madadi shine farkon manzanni ya haɗu da bala'i da cuta. Saboda haka shi yasa rayuwarsu kullun cikin kunci take, irin kuncin da Annabi Nuhu ya dinga haɗuwa da shi, to haka za ka riƙa ganin rayuwarsu ko da yaushe, saboda su ne magadansa. Sai suka zama su ma cikin kunci da damuwa a ko da yaushe, har ta kai ma irin addu'ar Annabi Nuhu suke yi ko da yaushe. Za ka ji addu'ar su, Rabbi la tazar alal ardi min al kafirina dayyara.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. To waɗannan waliyai wato su 40 ɗin nan magadan Annabi Nuhu ala nabiyina alayhi salatu wassalam, su suna kan makamin algiratu diniya ne, tsananin kishin addini. Makami ne mai wuyar hawa. Duk wanda ya hau makamin to ba irin addu'ar da ba zai iya yi wa wanda ya ga zai lalata addinin ba. Shi yasa an ka ya ce ai waliyai ba sa muguwar addu'a, ai waliyai ba sa fushi, waliyai bai hau wannan makamin ba ne. Sanda zai tafka innal qauma ba wanda ya sani. Billahi alazim, sanda zai ringa jan ya za sana layin hasir inni gulibtu fantasir, babu wanda ya sani. Saboda haka makamai makamai ne. Akwai makamin da ba a yin addu'a mai zafi, akwai makaman da kuma addu'o'i masu zafi ake a wurin. Saboda haka mutane su sani, dan kar a dinga yi wa waliyai hukunci a ce ai an je wurin waliwa ne ya kamata wai waliwa ne ma ya zama yadda waliwa ne yake. A'a, ai kowa da annabin da ya gada. Saboda haka ilimin da Allah tabaraka ta'ala ya dunkule a zuciyar Annabi Nuhu ala nabiyina alaihi salatu wassalam, shi ya rarraba waɗannan su 40 ɗin. Su ne ma'abota kalwa wadda ake kira khalwatul arba'iniya. Waɗannan duk sanda ka ga wani wali babba ma'abocin halwa ko da ce to shi wannan ba zai fito ya amfanar da mutane ba, shi wannan ba zai kaza ba zai kaza ba, yana cikin su ne. Halwa kwana 40 da'iman suna kiranta khalawatul fatih wal hikima. Kuma Suna da dalili mai ƙarfi a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Menene dalilin? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man akhlasa lillahi 40 yawman zaharat yanabi'il hikmati min qalbihi ala lisanihi. Duk mutumin da ya koma gefe ya rabu da jama'a da ƙaryace-ƙaryace da gulmace-gulmace da handama da babakere da raba kuɗin makarantu, kuɗin masallatai, kuɗin bayin Allah, kujerun umra, kujerun hajji, ya koma gefe gashi malami amma ya daina shiga irin wannan harkokin, ya gyara zuciyarsa. Kwana 40 bai ƙarya ba, kwana 40 bai gulma ba, bai ga haramun ba, bai ci haramun ba, bai faɗi haramun ba, kuma yana zikirori, yana karatun Alƙur'ani, yana ibada. To itaciyar hikima za ta bullo daga saman zuciyar shi, kuma za ta dinga bayyana akan harshen shi. In yi magana sai a rubuta da ruwan zinari. Waɗannan su ne magadan Annabi Nuhu ala nabina wa alaihi salatu wassalam. Sannan bayan waɗannan akwai waɗansu kuma su bakwai. Waɗannan su bakwai ɗin nan su ne magadan Annabi Ibrahim ala nabina alaihi salatu wassalam. Su kuma ana kiransu al-Ibrahimiyun. Duk wanda ya gaji makamin ana kiransa Ibrahimiyyul maqami. Su bakwai ne kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara mar yadda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna lillahi fil ardi sab'atun qulubuhum ala qalbi Ibrahim. Ku sani Allah tabaraka ta'ala yana da waɗansu mutane su bakwai a ban ƙasa, wato zuciyoyinsu yana kan zuciyar Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Ma'ana ilimin da Allah tabaraka ta'ala ya zuba a zuciyar Annabi Ibrahim, wannan ilimin ya rarraba waɗannan mutane su bakwai. Wa kazalika nuri Ibrahim malakuta samawatin nan, wallahi suna kan shi. Shi yasa zaka ji Shehi Mushi Abubakar Mijin Yawa radiyallahu ta'ala anhu yana faɗi, yana cewa wai wasab'atun kanu ala qalbil khalil alaihimu salatu rabbinal jalil. Wasab'atun kanu ala qalbil khalil alaihimu salatu rabbinal jalil. To su ne waɗannan. Su irin addu'ar Annabi Ibrahim ma suke yi. Da'iman in za su yi addu'a zaka suna rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم واغفر لأبي إنه كان من الضالين ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. Wannan addu'a da suke Allah ya amsa musu. A zamani, kowane zamani babu mai lafiyayyar zuciya kamar waɗannan bakwai ɗin. Duk cikin jama'ar musulmi kaf babu mai tsarkin zuciya lafiyayya da babu ƙulli, babu riƙo, babu ƙwafe ga wani mahaluki sai zuciyar waɗannan. Su ne waɗanda Allah tabaraka ta'ala ya cire musu ƙwafe, ya cire musu ƙulli, ya cire musu riƙo a cikin zuciyarsu. Mutane sun samu lafiya da aminci daga mummunan zatonsu. Su ba su da mummunan zato, ba su da mummunan zato. Zatonsu duka mai kyau ne. Kai ƙarshe ma ba su da zato waɗannan, su ba su da zato, komai nasu yaƙini ne. Yaƙini ne domin su ne ahlu ilmin sahihin fi kulli zamani. Su ne ma'abota ilimi, ingantaccen ilimi, ba wai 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 ba. Shi zato ai yana faruwa ne daga wanda bai da ilimin ƙarshen me zai faru. Shi ke zato, amma wanda ya kalli abu daga farkon sai dangana da ƙarshen abun, ai bai da zato ai. Me zato shi ne wanda bai san ƙarshen abu ba. To su kuma Allah tabaraka ta'ala ya ba su fahimtar abu daga farkonsa sai sun dangana ƙarshensa. Saboda haka su ba su san sharrin mutane ba, su alherin mutane suka sani. Allah tabaraka ta'ala ya saki shamaki tsakaninsu da tsakanin sharri sai dai alkhairi. Ayarsu a Ƙur'ani shine wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin ikiwanan ala sirrin mutaqabilina. To waɗannan su ne magadan Annabi Ibrahim ala nabiyina alayhi salatu wassalam. Zuciyarsu lafiyayya ce, ba su da damuwa, ba ruwansu da wani wani aqidan mu ne, wani baya aqidan mu, wani wane ne, wani ba ruwansu da wannan. Saboda ma'abota ilimi ne ingantacce, suna son kowane musulmi, suna mu'amala da kowane musulmi, suna son bayin Allah, suna so su ga suna shigar da Wanda ba musulmi ba cikin addinin Allah, wanda kuma yake cikin addinin suna so su ga suna masa abin da zai ƙara tabbata a ciki ba abin da zai fita a ciki ba. To sannan akwai waɗansu waliyai su kuma su biyar, lamarinsu yana da ban mamaki ƙwarai. Waɗannan waliyai su biyar su ne magadan ilimin mala'ika Jibrilu ala nabiyina alaihi salatu wassalam. A kowane zamani su biyar ne, ba sa raguwa ba sa ƙaruwa. Shi ne ya zo a hadisin Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ya ƙara mar yadda, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna lillahi fil ardi khamsatun qulubuhum ala qalbi Jibrila. Inna lillahi fil ardi khamsatun. Ku sani Allah tabaraka ta'ala yana da waɗansu bayi a cikin duniya su biyar ne, zuciyoyinsu yana kan zuciyar mala'ika Jibrilu, wato ilimin mala'ika Jibrilu Allah tabaraka ta'ala ya raba shi ga waɗannan waliyai su biyar. To ya za a yi a gane? Wato ma'anan ilimin Jibrilu, ƙarfin tashin Jibrilu, irin ƙarfin tashin shi da ƙarfin tafiyar shi. Ka san mala'ika Jibrilu yana da ƙarfin fuka-fukai na tashi, wanda yake tashi sama da shi ya sauka da su. Wannan ƙarfi na tafiya nashi an ce yana yin tafiyar mil 1,200,000 a cikin sakan guda. Tafiyar mil 1,200,000 a cikin ƙiftawar ido mala'ika Jibrilu yake. To wannan ƙarfin tafiyar da yake yi, sai aka tattara wannan ƙarfin na wannan tafiyar ta mil 1,200,000 a cikin sakan guda, sai aka mai da shi ilimi, sai aka zuba a cikin zuciyoyin waɗannan waliyai guda biyar. Ya kake zato in za ka yi muƙabala da waɗannan? Shi yasa ba ma sa baki akan harkan mutane, balle wani ya wargi, balle ya ce wai zai muƙabala. Ai ba dariya ma za su, saboda ba sa'an wani ba ne su a cikin da'irar musulmi. Suna nan kuma har yanzu ba mamaki ma wani cikin su wannan karatun da muke yi kunnensa zai ji. So haka yake. Su kuma a duk sakan suna karɓan ilimin da sai ka shekara 1,200,000 kana neman sa. Saboda dalili malaminsu mai ba su madadi yana da ƙarfin tashi ko ƙarfin tafiya, zai yanke tafiyar mil 1,200,000 a cikin sakan guda, kuma yana iya kewaye duniya a sakan guda so 70,000. Saboda haka ne lokacin da za a yanka Annabi Ismail ala nabiyina alayhi salatu wassalam, yana matsayinsa da yake a sama, Allah ya ce Jibrilu tafi aljanna ka ɗauko rago, kar ka bari a yanka Ismail. Kuma fa ba cewa kai Annabi Ibrahim ya tsaya ba, ya riga ya wasa wuƙa ya ɗora akan wuyan Annabi Ismail, ja kawai zai yi, wai sannan aka aike shi wai ya ɗauko rago ya kawo, ya janye Annabi Ismail ya jona wuyan rago kawai. Kalli irin wannan sauri. Haka nan Annabi Ibrahim an jefa shi a wuta, yana juyawa zai fada wutar, Allah ya ce tafi aljanna ka ɗauko shimfiɗa da ruwan sanyi da naman yan shila, kar ka bari ya fada, ka aje shimfiɗa, in ya fada ya sha ruwa ya ci nama. Kuma yi hakan. Sannan lokacin da aka fasa goshin Annabi sallallahu alaihi wasallama, jini zai zuba. Bayan jinin ya riga ya fito daga fatar fa, Allah ya ce masa Jibril kar ka bari jinin ya kai ƙasa. Daga inda yake taso jinin bai sauka a ƙasa ba, Jibril ya tare shi. Kuma an sani daga wannan duniyan namu zuwa sama ta ɗaya tafiya shekara 500 ce, daga sama ta ɗaya zuwa ta biyu 500 ce, daga ta biyu zuwa ta uku, to ka ƙirga zuwa inda Jibril yake, to daga wurin kuma zai taso a cikin kiftawar ido ya kawo. To waɗannan ilimin su ba a haɗa shi ma da ilimin wani, ba ma a sanin su ma balle a rigima da su. Duk hayane daga ga ana ta yi wani maganar hayaniyar ɗariƙa izal, suna gefe suna murmushi kawai, wallahi suna kallon kowa. Kuma ranan alkiyama tare da mala'ika Jibrilu za su tashi, tare da mala'ika Jibrilu za su tashi, in ya tashi za su tsaya a gefen shi. Allah ya ƙara musu yadda. Kuma waɗannan waliyai su biyar duk duniya ba mai hankalinsu, duk duniya ba mai hankalinsu banda gausi. Sun fi kowa ƙarfin tunani, sun fi kowa hankali, sai dai ƙudubul gaus shine kawai ya fi su. To sannan bayan waɗannan guda biyar akwai waɗansu waliyai su kuma su uku ne, su kuma wato su ne magadan ilimman mala'ika Mika'il, su ne magadan ilimansa, ba su ƙaruwa daga uku, ba su raguwa a kowane zamani. Kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ya ƙara mar yadda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna lillahi fil ardi salasatun qulubuhum ala qalbi Mika'ila. Ku sani cewa a bayan ƙasa Allah tabaraka ta'ala yana da waɗansu mutane su uku, zuciyoyinsu yana kan zuciyar mala'ika Mika'il, wato ilimin da ke cikin zuciyar Mika'ilu an rarraba shi a cikin zuciyoyin mutum uku ɗin nan. Su waɗannan waliyai suna da ilimi, ƙarfin ilimi kamar gwargwadon ƙarfin mala'ika Mika'ilu na ƙarfin tashi, shi kuma ya fi Jibrilu. Shi Mika'ilu yana yin tafiyar mil 1,400,000 cikin sakan guda. Shi yasa Allah ya danƙa mai lamarin ruwa, lamarin iska, Lamarin shuka, mala'ika Mika'ilu in ka tambaye shi daga farkon duniya zuwa yau ruwa ƙwaya nawa ne ya zuba, kamun karfa baki zai gaya maka. In ka tambaye shi adadin rairayi ya sani, adadin tekunan duniya har baharul muhit wanda ya kewaye duniya Mika'ilu ya san adadin shi. Sannan iska da ke kaɗawa ya sani. In ka ce mai Mika'ilu tun daga ganye na itaciyar farko na duniya zuwa yau ganye nawa ne a cikin itatu, zai ce ma ƙwaya kaza ne. Zai ce maka ƙwaya kaza ne. Shi yasa duk adadin salatin da zaka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in ka ce adadi kaza kana karewa Mika'ilu ya rubuta. In kana so ka gajiyar da shi ka ce haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. To daga lokacin shi kuma shi ma zai saurara. Ƙarfinsa ya ƙare a wurin. To haka yake. Shine zaka ji Shehu Mushi Abakar mijin yawa Allah ya ƙara mar yadda yana cewa wa minhumu salasatun kanu ala mikala qalbihi bi khairin i'tala. To su ne waɗannan waliyai su uku. Wannan ƙarfin tafiya na Sayyidina Mika'il alayhi salatu wasalam shi Allah ya haɗa ya tattara ya mai da shi ilimi ya zuba a zuciyar waɗannan waliyai. Ka san ko mutum da aka ce iliminsa ya san adadin ƙwayar ruwa, iliminsa ya san adadin ƙwayar ƙasa, iliminsa ya san adadin ganyaye, iliminsa ya san adadin gashin dabbobin duniya, ya san iska, ya san adadin muryoyi. Ka san wannan ba wasa ba. Yasa waɗannan waliyai su uku ba sa shiga hayaniyan musulmi ɗin nan na wani hayaniyan wani muƙabala, wani raddi, wani su a wurinsu wannan kawai wani wargi ne kawai. Wasu na nan a kowane zamani ba ƙari ba ragi. Su kuma waɗannan mutane guda uku ne. Duk duniya babu mai himmasu. Kamar yadda waɗancan su biyar magadan ilimin Jibrilu alaihi salam duk duniya ba mai hankalinsu. Su kuma waɗannan su ne magadan ilimin Mika'ilu, duk duniya su kuma babu mai himmasu. Sai dai ƙudubul gausul jami'u. Su kuma ya za ka yi ka gane su, za ka ga da'iman suna sakin fuska, suna da yawan murmushi. Suna da sakin fuska, suna da yawan murmushi a koda yaushe. To bayan waɗannan kuma akwai wani wali shi kuma guda ɗaya ne duk duniya. A kowane zamani ba a yin biyu, ƙwaya ɗaya ake yi. Shi kuma yana kan zuciyar Israfilu. Wato ma'ana ilimin Israfilu Allah tabaraka ta'ala ya zuba a zuciyarsa. A kowane zamani shi kaɗai ne. Shi ne ya zo a hadisin Abdullahi ɗan Mas'ud Allah ya ƙara mar yadda, inna lillahi tabaraka ta'ala wahidun qalbuhu ala qalbi Israfila. Allah tabaraka ta'ala yana da wani mutum ɗaya a kowane zamani, zuciyarsa tana kan zuciyar Israfilu. Shi wannan wali ƙarfin iliminsa gwargwadon ƙarfin tafiyar tashin mala'ika Israfil. Shi ko Israfilu yana yanke tafiyar mil 1,600,000 cikin sakan guda. Mil 1,600,000 cikin ƙiftawar ido yake yankewa. Shi Israfilu ya fi dukkan mala'iku ƙarfi. Ya fi dukkan mala'iku ƙarfi. Allah tabaraka ta'ala ya halicce shi ne daga hasken zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allah tabaraka ta'ala ya halicce shi. Shi yasa an san zuciya ta fi komai ƙarfi, balle kuma zuciyar ta annabi. Shi mala'ika Jibrilu daga hasken hankalin annabi aka halicce shi. Shi mala'ika Mika'ilu daga hasken himmar annabi aka halicce shi. Shi yasa yake iya ƙirga ruwa saboda himma, ya ƙirga ƙasa, ya ƙirga ganyaye, ya ƙirga gashin dabbobi. Shi kuma Israfilu daga ƙarfin zuciyar annabi aka halicce shi, yasa in ya busa ƙaho kowa sai ya mutu, kuma in ya busa kowa sai ya tashi. Saboda ƙarfin zuciya, ƙarfin zuciyar shi, numfashin shi kaɗai zai iya kashe kowa, sannan ƙarfin numfashin shi zai tada kowa. To daga wannan ƙarfi shi kuma gausi yake motsi. Shi yasa ƙarfin ilimin gausi babu mai iya haɗa kafaɗa da shi. Ƙarfin ilimin gausi babu mai iya haɗa kafaɗa da shi. Shine aqwa khalqillahi tabaraka wa ta'ala fi kulli zamani. To tunda mala'ika Israfilu alaihi salam ya zama Allah tabaraka wa ta'ala ya halicce shi daga wannan haske na zuciya na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya zama yana da yalwa a malakutul a'la, yana da ƙarfi har ta kai yana iya kashe alam duka cikin numfashi busa guda, kuma yana iya tashin su da numfashi guda. Ka san in duniya ta ƙare shi za a sa ya busa ƙaho, yana busa kowa zai mutu. Sai ya je gaban Allah ya ce to ya Allah ya ce masa ya ce ai na kashe kowa, sai ya ce to kai ma mutu, Allah mana, sai ya mutu. To sannan Allah zai tashe shi, sai ya ce to tashi kowa, sai ya ɗauki ƙaho sai ya busa, sai kowa ya tashi, sai kowa ya tashi da wannan busa. Saboda tsananin ƙarfin da Allah tabaraka wa ta'ala ya halitta na zuciya a cikin zatin mala'ika Israfilu. Shi yasa waliyin da ake kiran shi al-qutbul gausu aljami'u shine aqwa qalbil wujudi. Zaka ji Shehu Mushi Abubakar mijin yawa radiyallahu ta'ala yana faɗi, yana cewa Wa wahidun minhum alaihimur rida bi qalbi Israfila nuruhu aba. To wannan waliyin kenan da muka yi bayani yanzu. Sannan a cikin waliyai akwai waɗansu kuma su takwas ne, ana kiransu rijalul quwwatul ilahiya, mazajen ƙarfin Ubangiji. Su waɗannan waliyai la ta'khuzuhum fillahi lawmata la'imin, zargin mai zargi bai damun su a cikin lamarin, ko za a mutu ko me za a yi, in abu ya zama gaskiya wallahi sai sun yi. Shi yasa zikirin su ma kullum zulquwatul matin, zulquwatul matin, zulquwatul matin shine wuridin su. Ayatu a Qur'ani ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum, saboda suna tare da manzon Allah kullum, suna kwaikwayon sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da yaushe, ɗabi'unsu kwaikwayon halayen sahabbai, yadda sahabbai suke tsanantawa wurin kafirai suke tausayawa wurin ƴan uwansu muminai, waɗannan waliyan su ma haka suke, ba ruwansu da musulmin da yake zagin su ko yake kin su, suna tausayin sa kawai.
بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. Waɗannan waliyai su takwas ne, kuma su ba a rinjaye su, in ka ce za ka yi rigima da su har ka mutu ba za ka yi nasara ba. Shi ne Shehu Mushi Abubakar mijin yawa za ka je yana waƙe su, yana cewa minhum rijalul quwwatil ilahiya alaihimur ridwanu hum samaniya, minhum rijalul quwwatil ilahiya alaihimur ridwanu hum samaniya. To bayan waɗannan kuma akwai waɗansu waliyai, su kuma su huɗu ne. Kowane zamani ba su ƙaruwa ba su raguwa, da ɗaya ya rasu Allah zai cike gurbin da wani. Su huɗu ne, su ne shehannan autadu. Ai an san autadu, autadu su huɗu ne, su ne turakun duniya, su ne manya-manyan kuduban nan kamar duwatsu. Waɗannan su ne shehannan autadu, su kuma ana kiransu rijalul haibati wal jalali. Rijalul haibati wal jalali su suke ba wa autadu madadi, amma abin mamaki ba wanda ya san su a ƙasa, amma sama ba mala'ikan da bai san su ba. Dalili kuwa akwai waɗansu mala'iku ana kiransu muɗawwaquna bin nur, Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, ko da yaushe suna kallon su waɗannan hudun. To mala'iku huɗu sun zira musu ido a ko da yaushe, kuma sunayen annabawa ne da su. Abin mamaki kowannensu yana da suna a gidansu, amma kuma a cikin da'irarsu sunan wani annabi aka bashi. Wani ƙaunin kuma an ce a'a, duk wanda za a sa shi a cikin wannan makaman lokacin da babarsa za ta haihu, Allah zai wa ubansa ilhamin sunan da zai bashi. Saboda haka ɗaya a cikinsu babbansu kenan sunansa Hamidu, na biyu sunansa Shu'aibu, na uku sunansa Salihu, na huɗu sunansa Hudu. Azra'ilu yana kallon na farko, ya ƙuramar ido, bai daina kallon shi. A koda yaushe duk inda Hamidu yake, Israfilu yana kallon shi, duk inda Shu'aibu yake, Jibrilu yana kallon shi, duk inda Salihu yake, Mika'ilu yana kallon shi, duk inda Hudu yake kuma Israfilu yana kallon shi. Sha'aninsu yana da ban mamaki, lamarinsu baƙon lamari ne, ba a ba da labarinsa ga wanda ya ɗanɗan wani abu a kai. Lamarinsu asiri ne gaba ɗaya. Ayarsu a Ƙur'ani, Allahu allazi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru bainahunna.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الله الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد حاط بكل شيء علما. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Su waɗannan waliyai a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sahabbai wanda aka samu yana daga cikinsu shine Abdullahi ɗan Abbas. Waɗannan Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara mar yadda, yana cikin waɗannan waliyai rijalul haibati wal jalali. Shi yasa yana faɗi yana cewa inni la'alamu fi qawlihi ta'ala yatanazzalu al-amru bainahunna ilman law qultuhu lakaffartumuni. Inji Abdullahi ɗan Abbas. Yace ni ɗin nan da kuke gani wallahi ina da wani cikakken ilimi, cikakken sani a cikin faɗin Allah tabaraka ta'ala da yake cewa umarni yana sauka tsakanin sama da ƙasa. To ina da wani ilimi a wannan. Umarninmu yana sauka tsakanin sama da ƙasa. Ina da wani ilimi da zan furta shi ku jama'an musulmi wallahi da sai kun kafirta ni. Wannan shine dalilin da yasa za a riƙa ji wasu manya-manyan waliyai bayin Allah sahihai salihai, sai kaga waɗansu kuma cikin musulmi suna kafirta su, bai wuce irin waɗannan ilimin da yake ƙirjinsu ba. Shine dalilai duka. Saboda haka Allah ya ba mu albarkacinsu. Shehin Mushi Abubakar Mijin Yawa radiyallahu anhu yana yaban waɗannan waliyai rijalul haibati wal jalali, yana cewa wa minhum arba'atul anfasi rijalu haibatil jalalir rasi, wa minhum arba'atul anfasi rijalu haibatil jalalir rasi. To bayan waɗannan kuma akwai waɗansu waliyai su kuma ana kiransu rijalu alamil anfasi, su kuma suna bisa zuciyar Annabi Dawuda ne alaihi salatu wasalam, wato ma'ana ilimman Annabi Dawud alaihi salatu wasalam shi Allah tabaraka ta'ala ya rarraba musu a kowane zamani, ba su raguwa ba su ƙaruwa. Waɗannan waliyai su ne ainihin malaman da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake faɗi, al'ulama warasatul anbiya'i. To kaji inda gadan yake. Shine Shehu Mushi Abubakar Mijin Yawa Allah ya ƙara mara da yake cewa amma rijalu alamil anfasi fa haka zikruhum fil iktibasi fahum rijalullahi qad kanu ala qalbil lidawudan nabiyil mu'tala wa ma tafarraqa min al ahwali wa min ma'arif wa min nawali mujtami'un fi qalbi Dawud ala nabiyina ma'ahu salatu zil ula.
لا إله إلا الله الله الله، لا إله إلا الله الله الله، لا إله إلا الله الله الله، لا إله إلا الله الله الله. أما رجال عالم الأنفاس فهاك ذكرهم في الاقتباس، فهم رجال الله قد كانوا على قلب لداود النبي المؤتلى، وما تفرق من الأحوال ومن مآرف ومن نوالي، مجتمع في قلب داود على نبينا معه صلاة ذي الأولى، وهم على مراتب لا يتعاد بعدد لا نقص فيهم لا ذراد، فمنهم عليهم الرضوان رجال غيب عشرة خلصان، والظاهرون منهم 18 نفسا بالأمور وافيا، عن أمره بأمره قد قاموا.
وبأداء حقوقه قد داموا. منهم رجال القوة الإلهية عليهم رضوانهم ثمانية، وخمسة قد هسبوا من نمط أولى على قدمهم في الأوسط في قوة، لكن فيهم لينا آياتهم تقرأ قولا لينا.
To alhamdulillah, su waɗannan waliyai ana kiran su rijalu alamil anfasi, kuma ana iya kiran waliyai baki ɗayan su rijalu alamil anfasi, kuma ana iya kiran waliyai gaba ɗaya rijalul gaibi. Duk sunansu ne, amma kuma akwai wasu bataliya wanda su aka keɓanta da sunan, amma aka haɗa su duka za a iya kiran su rijalu alamil anfasi, kuma aka haɗa su duka za a iya kiran su rijalul gaibi. To amma kuma a cikinsu ne wani ɓangare ne kuma. To haka yake. Su Allah tabaraka ta'ala ya rarraba wa zuciyoyinsu ilman Annabi Dawud ala nabina alayhi salatu wassalam. Sannan a cikin waɗannan waliyai magadan annabawa ala nabina alayhi salatu wassalam akwai rijalul hanani wal adafil ilahi. Waɗansu waliyai ne rijalul hanani wal adafil ilahi, su 15 ne. Duk halittan Allah a zamani babu mai tausayinsu in ka cire gausi wanda yake cewa wata alamu halfil khalqi ahana alaihimu madaddari minni wal ba'idu kama dana. Waɗannan waliyai rijalul hanani wal adafil ilahi, Allah tabaraka ta'ala ya cusa tausayi a cikin zuciyarsu, kuma tausayin ba na 'ya'yansu ba ko matansu ko na makusantansu ko na danginsu. A'a, su Allah ya sa musu tausayin dukkan muminai ne har da kafiran ma. In dai aka ce maka wannan abun halittan Allah ne, to su suna tausayin shi. Idan suka wuce suka ga shuka ta bushe, ba za su wuce ba sai sun nemo ruwa a rijiya sun zo sun zuba mata sannan su wuce. Balle su ga mage tana jin yunwa ko ba ta da lafiya, ko su ga kare yana cikin wani hali, to duk abin da yake gaban su za su bar shi sai sun taimaki wannan karen. Su kuma haka Allah ya yi su, Allah ya saka tausayi a zuciyarsu. Su suna kallon halittan Allah ne baki ɗaya bi ainil judi wal wujud, la bi ainil hukmi wal qada. Ba su kallon wannan mai zunubi ne, wannan mai saban Allah ne, wannan mai a'a. Allah ya halicci wannan, Allah bai halicci abin da baya so ba. Tunda Allah ya halicce shi, bari mu kula da shi kawai. Sauran ya rage shi da Allah. Shi yasa su waɗannan waliyai Allah baya ba su shugabanci. Ba a yin sarki a cikinsu, ba a yin hakimi, ba a yin dagaci, ba a yin dogari, ba a yin gwamna, ballantana shugaban ƙasa. Duk wani matsayi da ka sani wanda ake ba bawa wanda waɗansu bayi za zo ƙarƙashinsa yana hukunta su, to su waɗannan waliyai a cikinsu Allah baya ba su wannan, su ba sa iya yin shugabanci. Saboda idan wani ya kashe wani ma aka zo ana tambaya yana kuka ya ce wallahi ni ban san zai mutu ba, kaza ne aka yi, wallahi kawai shikenan na ɗan ɗauki ice zan mai barazana ne sai na buga mai akai sai mutu. Su ma sai su fashe da kuka, wallahi sai su fashe da kuka su fara Allahu akbar, Allah sarki, Allah sarki. To kaga ko shugaba ko alƙali ya zama haka, kaga alamar ya ɓaci. To shi yasa sai Allah tabaraka ta'ala sai baya ba su shugabanci, saboda zauƙin su da makamansu da matsayinsu da ilmansu da hangen nesansu ya fi ƙarfin tsayawa da lamarin halitta. Abinda suke sani na baɗinin halitta to ba zai yi ai hukunci da shi kuma a zahirin halitta ba. Shi yasa sai Allah baya ba su shugabanci. Su suna tare da halitta ne bin rahmatil mutlaqati. Rahmar da Allah tabaraka ta'ala yake cewa rahmati wasi'at kulli shay'in. Ayarsu a cikin Alqur'ani ita ce ayar iskar Annabi Sulaiman ala nabiyina alayhi salatu wassalam, tajri bi amrihi rukha'an haisu asab.
بسم الله الرحمن الرحيم. فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. To waɗannan su ake kira rijalul hanani wal adafil ilahi, su ne Maulana Sheikh Abubakar Mijin Yawa Allah ya ƙara mar yadda yake yabo yake cewa wa minhumu 15 nafsa ahlal hananil adifi lillahi rasa. To a cikin waliyan Allah kuma akwai waɗansu su kuma ana kiransu rijalul gaibi, su ne misalin su kamar SS kenan, waɗanda suke su ba su da uniform, su da yawa polisa ma ba su san su ba. To su rijalul gaibi da yawa waliyan ma ba su san su ba, gausi ne ya san su saboda shine shugaban su duka. To su kuma su 10 ne.
Babu ƙari babu rage, kowane zamani su 10 ne, in ɗaya ya rasu sai Allah tabaraka wa ta'ala ya cika wani a cikin jama'an musulmi a cikinsu. To su ko waliyan ma ba kowa ba ne ya san su, su ne ma'abota kushu'i, da'iman cikin ƙanƙan da kai, cikin ƙasƙanci, cikin sunkuyawa, cikin ɓoyewa. Ko da yaushe zaka gan suna baya-baya, ana janyo su suna baya-baya, kullum suna baya-baya. Kuma maganar su zaka ji ta ƙasa-ƙasa, ba sa magana sai dai gunguni gunguni, da ƙyar zaka ringa jin maganganun su. A ayatu a Qur'ani ita ce wa khashatil aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa.
بسم الله الرحمن الرحيم. يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. Waɗannan waliyai rijalul gaibi ba sa ganawa da wani Allah, sannan kuma ba sa kallon waninsa. Za ka gansu a koda yaushe yamshuna alal ardi haunan wa za khadabahumul jahiluna qalu salama.
بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يفتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلهنا آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. To wannan duk sifofin rijalul gaibi ne wannan. Wato su rijalul gaibin nan suna da ban mamaki. Su ne waɗanda suke karɓan ilimi ba daga makarantu ba. Suna karɓan ilimi ba daga makarantun malamai ba, suna karɓan arziki ba daga kasuwanni ko kuma kamfanoni ko ofisoshi ba. Ba wanda zai gaya maka makarantar da suka yi karatu, ba wanda zai gaya maka inda suke samun kuɗi, saboda kasancewarsu SS ne a cikin waliyan Allah.
Allah tabaraka ta'ala shi ke karantar da su, shi ke arzuta su, duk binciken bawa ba zai taɓa gane asirinsu ba. Kuma su waɗannan rijalul gaibi a cikinsu akwai aljanu, a cikinsu akwai mutane, akwai salihan muminan aljanu, sannan kuma akwai salihan muminan mutane. Kuma kana iya cewa dukkan waliyai baki ɗaya rijalul gaibi ne, saboda asiri ne na Allah baki ɗaya. Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiha lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu likulli khaifin wajalin, ya rabbu, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wa la yanaluhum nasabun wala hasadu, bil Mustafa al-mujtaba al-mukhtar sayyidina Muhammadun dahirul ansabi ya Ahmadu, salli wa sallim ala khairil wara judadan Muhammadin alihi asabi sanadu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.